من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 24 ga watan Safar, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 10 ga watan 9, shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu yi darasi na mai tamba ɗaya, darasi na 199 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih na al'imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Muna cikin Kitabul Istisqa, za mu tashi babi na huɗu, shine babu tahwilin rida'i fil istisqa, hadisi na 1011. Amma kamar yadda sunnar majalisul hadith take, za mu fara, za mu kira ɗaya daga cikin makaranta su karanta mana ma ta yassara min alquran. Na'am, Abdul Jabbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله: باب تحويل الرداء في الاستسقاء.
Na'am, ya ce babu tahwilin rida'i fil istisqa, babun wato juya ar-rida, shine mayafi a wajen roƙon ruwa, wato liman ya juya a mayafinsa ko alkebarsa ko a bayarsa, wanda dai ake sanyawa a saman jiki, yawanci kuma ana sanya ta a saman kaya ne. To a juya ta, a juyawar ba a faɗi yadda sifar juyawar take ba a wannan riwayar, amma kamar yadda za mu gani a cikin sharhi da hadisin Abi Dawud rahmatullahi alaihi ya nuna yadda ake so a yi tahwil ɗin. Na'am.
نعم. قال حدثنا إسحاق.
Na'am, Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali.
قال حدثنا وهب.
Wahab ibn Jarir ibn Hazim.
نعم. قال أخبرنا شعبة.
Yace Shu'ba ya zanta mana hadisi.
عن محمد بن أبي بكر.
Muhammad ibn Abi Bakr ibn Amr ibn Hazm.
عن تميم.
Muhammad ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm, dan uwan Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm, wanda ya zo a hadisin farko na wannan babin, wanda Sufyan an Abdullahi ibn Abi Bakr. To dan uwan shi Muhammad dan uwansa ne. Shi Abdullahi shine alƙali na Madina, amma shi Muhammad bai yi alƙalanci ba. Na'am.
نعم. عن عباد بن تميم.
Daga Abbad ibn Tamim.
عن عبد الله بن زيد.
Daga Abdullahi ibn Zaid, shine ibn Asim al-Mazini.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi istisqa'i, yayi roƙon ruwa.
فقلب رداءه.
Faqalaba rida'ahu, sai ya juya mayafinsa. To ya juya mayafinsa?
Shine wato ai ya sanya al-yamin ala shimal wa shimal ala yamin, wato ya dawo da dama ta koma hagu, hagu ta koma dama. Kaga ya koma kenan a baibai, ya koma a baibai. To a riwayar Abu Dawud ta wannan hadisin yana da wato wata khamisa, wani gwado wanda yake baki, sai ya ƙoƙarin ya ɗauko ƙasansa ya mayar da shi sama, sama ya koma ƙasa. Kaga shi ma zai iya zamantowa baibai ɗin kenan. To sai ya masa nauyi, to sai kawai ya juya shi, ya mayar da dama ya koma hagu, hagu ya koma dama. To hikimar yin wannan shine attafa'ul, wato kyakkyawan fata, cewa kamar yadda ya juya wannan mayafi, to yana fata Allah ya juya halin da ake ciki daga halin fari da ɗaukewar ruwa zuwa halin wato yalwar ruwa da saukar ruwa. To shine kun ga irin waɗannan abubuwa wato ana yin su saboda me? Saboda a kyautata zato ga Allah. Kuma sunna ne tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, kuma da shi ne jumhurin malamai suka tafi a kai kan cewa mustahabbi ne a yi wannan tahwili, mustahabbi ne a yi wannan tahwili a wajen jumhurin malamai. Kuma suka ce mustahabbi ne yayin da shi liman ya juya na in ya juya mayafin nasa, mutane ma su juya. Ba ƙyale liman ba kawai shi yayi, a'a, amma in yayi sai ai koyi da shi, ya zama to kan cewa kowa yayi haka. To kun ga wannan ya nuna kan cewa Allah jalla wa ala yana son ai masa tafa'uli. Allah yana son, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son tafa'uli, to Allah ma yana so ai masa tafa'uli. Dan yi ma Allah tafa'ul husnul dhanni billahi, kyautata zato ga Allah ne. To shi kuma Allah ta'ala ya ce ana inda dhanni abdi bi, ina cikin zaton bawa na da ni. Saboda haka idan mutum ya yi wannan, ya nuna cewar yana kyakkyawan fata tare da Allah. To wannan ma kadai ko mutum bai addu'a ba, sai Allah ya amsa addu'arsa. Saboda haka a cikin biyan buƙata ya kamata a rinka kula da wannan. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ko tafiya zai yi, in ya ji ana ya Rabah, ya Rabah, mai suna Rabah wanda muke ce marabe, wato sai ya ce tafiyar mu ta yi riba, tafiyar mu ta yi riba. Ko kuma ya ji an ce Salim, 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 to in Allah ya da mun kuɓuta, wani abu mummuna ba zai same mu ba. To duk wani abu wanda zai sa shi kyakkyawan fata ga Allah, kana yujibuhu al-fa'al, yana son wannan kyakkyawan fata din alfa'al. To kun ga waɗannan abubuwa ne waɗanda suke suna cikin wato maƙadir na Allah, suna daga cikin abin da suke, domin ba suna cikin abin da suke wato kawo kyakkyawar kaddara, tunda ba abin da yake, ba abin da akwai abin da zai riga, ba abin da yake riga kaddara zuwa irin illa addu'a. Addu'a sai ta canza kaddara. To kuma wannan ya nuna cewa shi kansa tafa'ul din shi kansa addu'a ne, saboda kyakkyawan, saboda wato tawassuli ne zuwa ga Allah da aikin zuci wanda ake yin sa kuma ya bayyana a cikin aiki da ake a wato a zahiri. Na'am.
Tunda babu mayafi.
Na'am.
Tunda babu mayafi.
Eh.
Biyo hula ke.
Ba babbar riga.
A ba zai ajiye hula ba. Wanda zai tafi sallar, wanda duk zai tafi sallar, sai ɗan ɗauki ɗan harami ya yafa akan kafaɗarsa don yayi wannan sunna.
Ba a canza babbar riga ba.
A canza babbar riga? Eh, to la ba'as, a sanya ta a baibai. Hula, ai hula ba mayafi bace, Modibo. Hula ba mayafi bace. Ya kuma ya zaka juya hula? Ni ban taba, akwai huluna a can zamanin, amma ba mu taba ji an ce an juya hula ba. Arrida'u dai an juya shi, mayafi. Mayafi. Amma a ce za a juya babbar riga a cikin filin idi, yawanci dai limaman yanda muka ga suna yi da ake sallar roƙon ruwa, dan ni na halarci sallar roƙon ruwa da liman Dalhatu. Allah ya ji kansa. Ina ganin zai zamanto wajen ina jin 1972. 1972 ko 70, shekarar 72 ne 73 aka yi wani fari mai tsanani, wanda aka yi fari mai tsananin gaske. To an zo a nan secretariat Central ma, Santalman nan aka yi ake sallar roƙon ruwa. Haka zalika an yi a lokacin liman Malam Mansur, Allah ya ji kansa, shi kuma a filin Idi na Ƙofar Mata, a nan aka yi sallar roƙon ruwa. To duk na ga sun yi alkebarsu, dama ya fata suke yi haka akan kafaɗarsu. Idan aka je za su sanya ta a yi sallar. Idan aka yi sallar, in aka zo za a yi huɗuba, to sai su juya ta, sai a cire alkebar ko a bayar, sai a juya ta ta koma baibai. Eh, ta koma baibai. To wannan sunna ne yin haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Saboda haka to kuma kamar yadda riwaya ta zo, wa hawwalar nasu rida, wa hawwalar rida, na'am, akwai riwaya da ta tabbatar da tahwilur rida daga suma al-ma'mumu, mamu suma sun yi, suka juya wato rida'in nasu. To wanda ya nuna kan cewa ba liman ne kaɗai zai yi ba. Saboda haka idan za a yi roƙon ruwa, sai in za a halarta wannan sallar, to sai mutum babu laifi wanda yake da yar abaya, yar alkeba ko ɗan rawani ɗin nan da ake ɗan yafawa a kafaɗa irin na 'yan Saudiya ɗin nan, ba makawiya ɗin nan, sai mutum ya je da shi. Kaga su a Saudiya yanda suke yi, kowa su liman yana juya a bayarsa, inda shi yana sanye da abaya, amma sauran jama'a sai su juya wannan rawanin nasu, wannan makawiyan, sai su cire shi, sai su juya shi ciki ya dawo waje, ciki ya dawo waje. Na'am.
قال حدثنا علي بن عبد الله.
Ali ibn Abdullah shine al-Madini.
قال حدثنا سفيان.
Sufyan ibn Uyayna.
قال عبد الله بن أبي بكر.
Abdullahi haka ya ce maka a cikin nuskar ka, qala Abdullahi ibn Abi Bakr?
نعم.
Bai ce qala haddathana ba? Eh, a cikin nuskar dal kenan qala, na'am, a cikin nuskar Ibn Hajar qala haddathana, na'am.
نعم. أنه سمع عباد بن تميم
Cewa ya ji Abbad bin Tamim al-Mazini
يحدث أباه
yana zanta ma mahaifinsa
عن عمه عبد الله بن زيد
daga baffansa Abdullahi ibn Zaid
أن النبي صلى الله عليه وسلم
cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya zuwa ga filin sallar Idi, wato wanda yake shine fili na wanda yake a wajen gari.
خرج إلى المصلى فاستسقى.
Fastasqa, sai ya nemi, sai ya addu'ar Allah ya shayar da ruwa.
فاستقبل القبلة.
Fastaqbala alqibla, sai ya fuskanci alqibla.
وقلب رداءه.
Wa qalaba rida'ahu, ya juya wato mayafinsa.
وصلى ركعتين.
Kuma ya sallaci raka'a biyu.
قال أبو عبد الله.
Abu Abdullah shine al-Bukhari kenan ya ce Ibn Uyayna ya kasance yana cewa Ai wannan Abdullahi ibn Zaid shine ma'abucin hadisin kiran sallah.
كان ابن عيينة يقول هو صاحب الأذان. ولكنه وهم.
Walakinahu wahamun, wannan wahami ne, kuskure yayi Ibn Uyayna.
نعم، لأن هذا عبد الله بن زيد
Domin wannan wanda ya ruwaito wannan hadisin Abdullahi ibn Zaid ne ibn Asim.
بن عاصم نعم، المازن.
Al-Mazini, daga kabilar Mazin.
نعم، مازن الأنصاري.
Mazinin kuma ta al-Ansar, da yake Mazin tana da yawa. Akwai Mazinu Tamim, akwai Mazinu Qaisu Ailan, akwai Mazinu Bakr ibn Wa'il. Wato kabilun Larabawa da yawa suna da Mazin. Asalin Mazin shine wato ita ce shine kiyashi, irin farin kiyashi ɗin nan, shine asalin Mazin, amma suna ne, sunan mutum ne wanda kabilar take intisabi zuwa gare shi. To wannan dan ya tantance shi daga Abdullahi ibn Zaid ibn Abd Rabbih, wanda ya ga hadisin kiran sallah. To a cikin wannan hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya fita, ya yi istisqa'i, ya fita, wato ya fita zuwa ga al-musalla. Ba a faɗi dalilin fitar tasa ba, amma hadisin Aisha radiyallahu anha ya bayyana cewar wato mutane sun zo sun kai kuka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato akan fari, akan qahtul matar, cewa ruwa ya ɗauke, ya ƙeƙashe, ba sauka, wato ba ruwan sama. Sai ya ce a je a sanya mimbari a wajen da ake sallah, wato a filin sallar Idi. Ya yi ma mutane alkawarin wata rana wadda ita ce za a fita a je a yi sallar roƙon ruwa.
To fa kharaja hina ba da hajibu shams, sai ya fita yayin da wato daidai kaskon rana ya fito ya bayyana, wato rana tana fitowa sai ya fita. Yanda zai zamanto lokacin da zai je za a iya yin nafila, amma ya fita a farkon rana. Faqa'ada alal minbar, sai ya zauna akan minbar. To wannan ya nuna cewar wannan ita ce nau'in sallar istisqa wadda take ake fita takanas a tafi filin sallar idi domin ta, domin ai wannan sallar. Ita ce akmaluha, ita tafi kamala, tunda ba ta an fita ke sisan dan aje ai wannan sallar. To kuma ana in aka fita din ana so a fita wato a cikin kaskantar da, wato a cikin kaskanci da rashin ado, kamar yanda hadisin Ibn Abbas wanda Imam Ahmad ya ruwaito, kharaja mutabaddilan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita babu ado, mutawadi'an, yana mai kankan da kai, mutadarri'an, yana mai daɗa kankan da kai a wajen hay'arsa da kuma wajen yanda yake magana, hatta atal musalla, har sai da ya zo filin idi, faraqal minbar, sai ya hau kan wato minbari. To haka ake so a fita. Wannan ita ce ainihin akmal, mafi kamala na al-istisqa, a fita. Kuma yayin da za a fita din ana so duk a fita tare da mutane waɗanda za su yi sallah. Wajen fita da mata, Malik ya karhanta cewa ba sai an fita da mata da yara ba. Baya daga cikin sunna a ce a fita da mata da yara, tare da cewar ba yayi inkari ba ne, babu laifi in suka fita su ma, tunda su ma 'yan al'umma ne. Amma ya ce baya daga cikin al'adar magabata kan a fita da mata da yara kamar yadda ake yi a cikin lokacin sallar idi. To haka zalika waɗansu suna cewa lokacin ma da za a fita, a fita da har dabbobi. Da a fita da dabbobi suna kuka, da yake su ma suna buƙatar Allah ya shayar da ruwa. Wataƙila su Allah zai duba da su zai ji kai dan su albarkacinsu sai Allah ya saukar da ruwa. Don aka je sai a yi sallah raka'a biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah raka'a biyu. Zahirin wannan riwayar ta nuna yana zuwa sai ya hau kan mimbari, wato kenan sai da ya huɗu ba sannan ya yi sallah raka'a biyu, sannan ya juya rida'in nasa. Amma waɗansu riwayoyin hadisin kamar hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, wanda hadisin Abi Huraira a wajen Ibn Majah sai ya ce an yi tasrihi cewa fasalla bina rak'atayn, afwan, riwayar Imam Ahmad ga wannan hadisi na Abdullahi ibn Zaid ya sarraha bi at-tasrih bi annahu bada'a bis salati qabla al-khutbah. An yi tasrihi, an bayyana cewa sai da yayi sallah kafin ya khutba. To shi yasa shi Imam Ahmad sai ya ce yana ga liman ya zaba ko ya huɗuba kafin ya yi sallah ko kuma ya sallah bayan ya yi huɗuba. To amma duba da cewar ita kanta yin a lokacin huɗubar, a lokacin ake hawwala rida'in, ake hawwala mayafi din, ake juya mayafin, to lokacin ne ake tafa'ulin. Saboda haka ya dace a yi ta bayan sallah, tunda al'adar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen buƙata, in yana neman biyan buƙata, ya kaddamar da sallah kafin addu'a. Kamar yadda idan mutum ya yi sallah sai ya je ƙarshen sallan ne sannan zai yi addu'a. Saboda haka ya dace ya zamanto addu'ar da za a yi ta roƙon ruwan a yi ta bayan an yi sallar raka'a biyu. Bayan an yi sallar raka'a biyu, domin Annabi sallallahu to riwayar Imam Ahmad ga wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sallar raka'a biyu, to sai ya hau kan mimbari ya yi huɗuba. Da ya huɗubar sai ya juya ya fuskanci alƙibla, ya juya mayafinsa, ya ɗaga hannunsa yana addu'a. Sannan kowa ma ya tashi a lokacin nan, kowa shi ma ya kama addu'a. Ba addu'a ake yi a wato ana ta'amini akan addu'ar liman ba, a'a, zai yi addu'a ne kowa ma ya fuskanci Allah ya yi addu'a. A ɗaiɗaiku ake yi, kowa addu'ar sa yake yi. Haka zahirin hadisin Abdullahi bin Zaid ya nuna. To sannan ita sallar raka'a biyu da za a yi, akwai riwaya da ta zo ta hadisin Abdullahi ibn Abbas Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci raka'a biyu kamar yadda yake sallar idi. Saboda haka a wajen malaman Shafi'a suke riko da wannan hadisi cewa idan za a yi sallar roƙon ruwa, za a yi ta kamar yadda ake sallar idi. A raka'a farko a kabbara bakwai, a raka'a ta biyu a kabbara biyar bayan an yi kabbarar tasowa. To shafi mazhabar Shafi'iyya kenan. Imam Ahmad da Imam Malik da Imam Ahmad suka ce a raka'a biyu ake yi, raka'a biyu ta nafila ba tare da an yi kabbarori irin na idi ba, duk da ana yin ta a filin da ake idi, kuma ana yin ita sallar a lokacin da ake yin sallar idi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, amma wannan bai nuna za a yi ta kamar yadda ake sallar idi ba, duba da cewar waɗannan hadisan da suka zo a cikin as-sahih ba su kayyade da sifar da ake yi ba. Idan kuma an yi kamar yadda ake sallar idi din saboda an samu riwaya, babu laifi. Amma saboda kasancewar a cikin wato a hadisan da suka zo a cikin as-sahihain babu ambatan cewa an yi ta kamar yadda aka yi sallar idi, shi yasa Malik da Ahmad suka yi riko akan cewa sallah raka'a biyu kawai za a yi. Amma dangane da lokacinta, kowane lokaci za a iya yin ta, sai dai an fi so a yi ta da safe, domin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mutane alkawari da suka zo masa cewa suna so a yi roƙon ruwa, sai ya ba su rana, ya ce to a fito rana kaza za a yi. To kuma da ya tashi fitowa sai ya fito da sassafe, yayin da rana kaskon rana na ɗagowa yana fitowa, rana tana fitowa sai a tafi. Domin aka tafi a lokacin to shine yayin da za a je wajen sallar idi rana ta kai daidai tsawon wato mashi mita 2, lokacin da yake ya halatta a yi nafila, kuma lokacin nan hantsi bai soma zafi ba, don a sauƙaƙa ma mutane, saboda sallah a fi a sarari a irin wannan lokaci idan aka ce sai hantsi ya ɗago sosai mutane za su sha zafi. To saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son ya sanya ma mutane mashakka, tsanani a cikin al'amarin addini, sai ya fita da su da wuri. To haka aka so, haka ake so. Amma in ba dan haka ba koyaushe za a iya yi, in dai ba lokacin karaha ba ne, in dai ba lokacin da aka karhanta yin sallar nafila ba ne, kamar bayan sallar la'asar ko kamar bayan sallar asuba ko kuma kamar lokacin zawal. Wannan lokuta ba a son sallah a lokacin, don haka ba za a yi sallar roƙon ruwa a lokacin ba. Amma Imamu Shafi'i yana ganin koyaushe za a iya yi, saboda sallah ce zatul asbab, mai dalili, tana da sababi ne yasa a yi ta. Da haka in sababinta ya zo a lokacin da ya zo kawai sai a tashi a yi, ko lokacin ana nafila ne ko lokacin ba a nafila. Amma ƙaulin jumhur shine aula, tunda ba sallah ce wadda yake za a ce lokacinta takurarre ba ne da ba za a iya jinkirta a yi, a bari har sai lokacin da lokacin karahiya, lokacin karhancin sallah ya fita sannan a yi ta. Na'am.
Kuma na ga ana fita da mimbari kenan.
Na'am.
Ranar idi ba ana amfani da mimbari?
Ranar idi.
A sanin ana amfani da mimbari.
Ya, na'am, wato mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mimbarin shine ɗan tudun da aka yi masa a ƙofar gidan wannan, ya sunansa wannan sahabin, mun yi shi a cikin Kathir ibn Salt, a ƙofar gidan Kathir ibn Salt ana aka yi masa ɗan mimbari, ɗan dakali, ɗan tudu ne wanda yake a tsayuwa a kai. Waila a cikin riwayar sahihain ba a faɗi kan cewa an fitar da mimbari ba. A riwayar sahihain ba a fitar ba, ba a faɗa ba. A cikin hadisin wato Abu da a cikin hadisin Aisha ne radiyallahu anha, aka ce fa amara bi minbar fa wudi'a lahu bil musalla. Na'am. Amma ai kaga Annabi Abu Sa'id yayi inkarin fita da minbari zuwa filin sallar Idi ga Marwan. Na'am. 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 Hudubar sallar roƙon ruwa kamar yadda ake hudubar Idi, huduba biyu. Sai dai shi akwai ƙauli a mazhabar Malik da ya ce huduba ɗaya kawai ake yi, amma al'asul za a yi ta ne musamman ganin la'akari da hadisin da ya ce ya yi sallah kamar yadda yake sallar idi, saboda haka hudubar ma za ta zama kamar yadda ake hudubar sallar idi. Duk inda ake huduba ka kamar ta kusuf ko ta kusuf ma huduba biyu ake yi.
Haka zalika hudubar Arafa, hudubar Arafa ita ma huduba biyu ake yi, duk da cewa ba sallar, ba hudubar Juma'a ba ce. Na'am.
باب الانتقام الرب جل وعز من خلقه بالقهط إذا انتهك محارم الله.
Na'am, babu intiqamin rabbi azza wa jalla min khalqihi bil qahr. Babun wato intiqami, wato azabar Allah, azabar Ubangiji jalla wa ala ga halittarsa, bil qahti, ta hanyar ya azabtar da su da fari, daukewar ruwa. Idan tuhikat maharimullah, idan aka keta wato idan aka keta alfarmar Allah, wato abubuwa da Allah ya haramta mutane su keta su abin da suke so, ba ruwansu da hannuwa daga saba ma Allah. To shi kuma Allah madaukakin sarki sai ya musu danka, dankar ita ce ya danke su da wato alqahaq, shine daukewar ruwa, daukewar ruwa. Babu hadisi a wannan tarjama, Imam Bukhari bai kawo hadisi ba, amma hadisin da ya dace a nan shine hadisin Abdullahi bin Mas'ud, shine hadisi na biyu a cikin hadisan wannan babin, na cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma yayin da ya ga lamma inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma ra'a minan nasi idbara, yayin da ya ga juyawa ga barin imani daga mutane, sai ya addu'a ya ce Allahumma sab'un ka sab'i Yusuf, Allah ka sanya shekaru bakwai kamar shekarun bakon Annabi Yusuf, farin da ake lokacin Annabi Yusuf. Fa akhadhatuhum sana, sai fari ya same su, hassat kullu shay, da wato dukkan wani abu ta tumɓuke shi daga asalinsa. To cewa shi fari kin ga ishara ne akan cewar shi fari daga cikin wato sababinsa intihaku maharimillah, keta wato alfarmar Allah, keta abubuwan da Allah ya sanya musu iyaka ya ce kar a je wajen. To idan aka yi wasa da wannan, aka keta wannan, to Allah Maɗaukakin sarki daga cikin intiƙami da yake yi, ɗaukan wato azaba ruko wanda yake yi, danƙa wanda yake yi, to shine sai ya saukar da fari, ya ɗauke ruwan sama, wal iyadu billah. To kun ga kenan wannan yana ishara ga cewar daga cikin abin da ya wajaba a yi wajen wato nema yayin da irin wannan ya faru shine komawa ga Allah da tuba, a tuba daga saɓan Allah, a tuba daga saɓan Allah. Kullum sabuwar fitsara za a ga mutane ana fitar da ita. Yanzu yau muke ake ba da labarin cewar wurare da da aka saba noman wato a hatsi, noman gero da irin su dawa da wake, saboda shekarun bayan ruwa da aka rinka yi mai yawa ana ambaliya, duk ya zamanto waje wanda yake mai yawan ruwa. Saboda haka mutane duk sai suka bar noman wannan suka koma noman masa, noman shinkafa, aka koma noman shinkafa. To yanzu kuma gashi yanzu ruwan ya janye, saboda haka shinkafar da kyar za ta kai. Yau abinda manoma suke kuka da shi ke, wanda daga cikin yan uwa wanda yake noma yau bayan sallah asuba yake gaya da kyar shinkafar za ta kai, ba a yi wancan ba, kuma ga wannan ɗin da aka yi, ga kuma ibtila'in da ya zo ya auku. Kun ga wannan abu ne daga Allah, sai dai mu nemi yayewarsa, kuma muna roƙon Allah ya shayar da mu ruwa, tunda har yanzu da sauran damunan, in Allah cikin rahamarsa ya saukar mana da ruwa, la'alla shinkafar da aka yi ta kai ya zamanto kan cewar a maimakon sauran abubuwan da ba a yi ba, su gero da hatsi da sauransu, shinkafar ta zamanto ta mare gurbin su. Allah mai rahama ne mai jin kai, Allah ka yafe mu, Allah ka karɓi tuban mu. Na'am.
باب الاستسقاء في المسجد الجامع.
Babin istisqa'i, neman wato sallar roƙon yin roƙon ruwa a cikin masallaci da ake sallar Juma'a a cikinsa.
قال حدثنا محمد.
Na'am, yace Muhammad ibn Salam al-Baikandi.
قال أخبرنا أبو ضمرة.
Yace akhbarana Abu Damra shine Anas ibn Iyad.
قال حدثنا شريك بن عبد الله بن أبي نمير.
Na'am, ibn Abi Namir.
نعم.
Sharik ibn Abdullah ibn Abi Namir, sahibin hadisin Hadisin Isra.
نعم.
Mai hadisin Isra'i ba. Na'am.
أنه سمع أنس بن مالك
Cewa ya ji Anas ibn Malik
يذكر أن رجلا دخل يوم الجمعة.
Yana ambatawa cewa wani mutum, an ce wannan mutumin shine Ka'ab ibn Murra. An ce shine Ka'ab ibn Murra kamar yadda riwayoyi suka nuna inda Ibn Hajar ya faɗa. Na'am.
نعم، دخل يوم الجمعة من باب كان وجاه المنبر.
Ya shiga masallaci a, na'am, ya shiga wato ranar Juma'a daga ƙofa wadda take fuskantar mimbari, ƙofa ta masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wijahal mimbar, wadda take kallon mimbari, wato tana fuskantar sa.
ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب.
To kun ga za ta zamanto kenan tana jihar ƙarshen ɗakunan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga jihar arewa kenan. Alhali manzan Allah sallallahu alaihi wasallam qa'imun, yana tsaye.
يخطب.
Yana huɗuba.
فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما.
Sai ya fuskanci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye, yana tsaye, wato ya tsaya ba a zaune ba.
Na'am.
Ya miƙe ya fuskanci manzan Allah, ya shigo masallacin ya tsaya ya fuskanci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: يا رسول الله.
Sai ya ce: ya Rasulallah.
هلكت المواشي.
Halakatil mawashi, wato dabbobi, wato almawashi dabbobin, wato dabbobi waɗanda ake cin su duk sun halaka. Shine su ne wato ma'ana awaki da tumaki, su ne dai wanda aka saba cin abincinsu, aka sa a yanka su a sha kuma nonon su.
وانقطعت السبل.
Wan qata'ati subul, hanyoyi sun yanke, wato saboda raƙuma ba abin da za su ci, su ake hawa a yi tafiya domin a je a kawo abinci ko domin a je a sayar domin a samu amfani, wanda yake nuna cewar wato sauƙin tafiya yana daga cikin asbab na zuwan arziki, rashin damar tafiya yana daga cikin abin da yake kawo masifar yankewa arziki. To shi yasa amincin hanyoyi yake da muhimmanci, amincin hanya yake da muhimmanci, saboda haka Allah, da haka ne Allah yake yaɗa arzikinsa da wannan tafiya. To shi yasa kaga sai yayi kukan wannan wan qata'atis subul, hanyoyi sun yanke, ba a tafiya saboda dabbobi ba za su iya ba, raƙuma ba za su samu abincin da za su ci ba da za su tafiya, babu abinci a gida, babu abinci a hanya, saboda haka dole sai dai a zauna a wuri ɗaya.
فدعوا الله يغيثنا.
Fad'ullaha yughithuna, ka roki Allah ya shayar da mu ruwa. Wato ai fa huwa yughithuna, shine zai shayar da mu. A wata riwayar fad'ullaha yughithna, ka roƙa mana Allah sai domin ya shayar da mu, ai fa li ajali an yughithana. Na'am.
فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannayensa.
فقال: اللهم اسقنا.
Allahumma asqina, Allah ka shayar da mu.
اللهم اسقنا.
Allahumma asqina, Allah ka shayar da mu.
اللهم اسقنا.
Allahumma asqina, Allah ka shayar da mu. Abin da ya ce kenan.
نعم. قال
To kun ga wannan sai ya nuna mu karasa hadisin. Na'am.
نعم. قال أنس: ولا والله ما نرى نعم، ما نرى في السماء من سحاب.
Anas ya ce: na rantse da Allah, Ba ma ganin wani girgije a sama.
ولا قزعة.
Wala qaza'atan, wala wato yanki na girgijen.
Wala shay'a.
Wato as-sahab shine idan hadiri ya haɗo shi, ita kuma qaza'a shine curarren hadiri, nan nan da shi, nan da shi, nan da shi a rarrabe.
نعم، ولا شيء.
Wala shay'an, babu wani abu ma na iska ko waninta.
نعم. وما بيننا وبين صلع من بيت ولا دار.
Babu tsakaninmu da dutsen Sal min baitin, wani gida, wala dar, wala wata unguwa wadda za ta hana mu wato ganin dutsen Sala. An san dutsen Sala ai ko? A dutsen Sala yana nan wato a jihar arewa maso yamma na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka fito ta ƙofar Babu Salam ka kalli damanka, shine dutsen da za ka gani. Shine dutsen da za ka gani nan, wani katon dutse shine ya tafi har zuwa Sab'a Masaji. Tun daga nan ya gangara ya tafi har Sab'a Masaji, duk shine dutsen Sala. Kuma yayi arewa ya tafi har Tariq Sultana, duk shine katon dutse ne. Yace to ba ma ganin wani gida, babu wani gida, babu wata unguwa tsakaninmu da Sala.
نعم. قال: فطلعت من ورائه سحابة.
Sai wato sai wani yankin girgije hadiri sai ya wato sai ya kunno kai ya wato ya hudo min wara'ihi, daga bayan dutsen Sala.
مثل الطوس.
Mithlu turs, kai ka ce wato kamar ta wajen wato yaduwarta Kamar wato A garkuwa take, kamar garkuwa ce.
Garkuwa. نعم. فلما توسطت السماء
Yayin da ta tsaya, da ta zo tsakiyar sama, Intasharat, sai ta wato sai ta rabu.
انتشرت. ثم أمطرت.
Wato sai ta watsu.
نعم. ثم أمطرت.
Summa amtarar, sannan ta kwararo da ruwa.
نعم. قال: والله ما رأينا الشمس 6.
A ana zai ce ma rantse da Allah, kwana 6 ba mu ga rana ba.
ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعة المقبلة.
Sannan wani mutum ya shigo min zalikal bab, ta wannan dai ƙofar, fil juma'atil muqbila, a ranar juma'ar da ta biyo baya.
نعم. ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب.
Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana huɗuba.
فاستقبله قائما.
Sai ya fuskance shi a tsaye, to shi ma dai ya tsaya.
نعم. فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال.
Sai ya ce: ya Rasulallah, Dukiya ta halaka, dukiya ta salwanta, wato dabbobinmu sun salwanta.
وانقطعت السبل.
Kuma hanyoyi sun yanke.
فادعوا الله يمسكها.
Ka roƙa mana Allah yumsika, ya riƙe wannan ruwan, ya dakatar da shi.
قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannayensa.
ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا.
Sannan ya ce: Allahumma hawalaina wala alaina, Allah kewaye da mu ba akan mu ba.
اللهم على الآكام والجبال.
Allahumma alal akami, ka zuba ruwan alal akami, su ne wato duwatsu, wal jibal, da duwatsu, wato akama ita ce wato turbaya wadda shine kamar Jigawa.
نعم.
Turbaya wadda take a tattare, ita ce ake ce ma Jigawa.
نعم. نعم.
Wal jibali, da duwatsu.
نعم. والآجام والضراب.
Wal ajami, da kuma wato wurin bishiyoyi waɗanda suke a masu waɗanda rassansu suke manya-manyan bishiyoyi.
نعم.
Wal dhirabi, da kuma wato ɗan ƙananan wato duwa a tudu wanda yake bai kai a ce masa wannan dutse ba ne ko a ce masa Jigawa, tudu.
نعم. والأودية ومنابت الشجر.
Wal audiyati, da kuma kwari, wato kwari inda ruwa yake kwarara ta nan.
نعم.
Wa manabiti shajar, da wurin da tsirrai suke fitowa inda ake tafiya a je a yi kiwo.
نعم. قال: فانقطعت.
Sai Anas ya ce fanqata'at, sai wannan ruwa sai ya yanke.
وخرجنا نمشي في الشمس.
Sai muka fita muna tafiya a cikin rana, wato rana ta dawo.
نعم. قال شريك: فسألت أنس: أهو الرجل الأول؟
Sharikun ya ce: Sai na tambayi Anas: Shine wannan mutumin na farko?
قال: لا أدري.
Ya ce ban sani ba. A wata riwayar ya ce shi ne. Faja'ar rajul, to shine aka ɗauka akan cewa lokacin da aka yi masa wannan tambayar ya manta, lokacin da ya faɗa ya tuna.
نعم.
Saboda haka babu cin karo a cikin hadisi.
نعم.
To wannan hadisin kun ga ya tabbatar da abin da Bukhari ya ambata, al-istisqa'u fil masjidil jami', so roƙon ruwa a masallacin juma'a. Wato ana roƙon ruwa ko ba a tafi sallah a filin idi ba, a cikin masallacin juma'a ana roƙon ruwa a lokacin huɗuba, a cikin huɗuba ai roƙon ruwa. Kun ga nau'i kenan, akwai nau'in roƙon ruwa na addu'a wadda ake a cikin sallah, a cikin sallar juma'a, shine awsatuha din. Akwai kuma addu'a wadda ake ba a lokacin sallah ba.
نعم.
Akwai kuma addu'a da ake yi tare da sallar roƙon ruwa, ita ce dababin da ya gabata.
نعم.
To wannan addu'ar roƙon ruwa a cikin masallacin juma'a shi aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisin ya nuna. Na farko dai kun ga wannan hadisin ya nuna kamar ya nuna cewar ya halatta a yi ma liman magana yana cikin huɗubar juma'a idan buƙata ta taso. Domin wannan kaga ya tsaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin huɗuba, ya ce a roƙa mana Allah ga halin da al'umma take ciki, a yi addu'a.
نعم.
Saboda haka kaga wannan ya nuna cewar wannan ya halatta, annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa inkari ba. Saboda haka duk lokacin da buƙata ta bujuro da ake buƙatar liman yayi wani abu, ko da yayin da yake huɗuba, babu laifi a tashi a yi masa magana.
نعم.
Kuma wannan ba zai sa a ce yayi lagau ba, ba zai sa a ce ba shi da juma'a ba. Shine kuma kamar yadda zaka ga mu 'yan hizban mu, mu ma kaga muna da asali. In ana huɗuba, in wani ya zo zai musulunta, sai a shigo da shi, liman yana huɗuba, liman kuma a dakatar da shi daga huɗuba don ya bashi kalmar shahada. Saboda wanda yake so ya musulunta ba a so a yi masa jinkiri, tunda kar ajali ya halinsa, kar ajali ya halinsa ya rasu Bai musulunta ba, kaga an rasa, an mai da shi, wato an sa shi ya rasa arziki, rashin arziki wanda yake na dindindin, wal iyadu billah. Shi yasa ba a sassauci, ba a sake, ba a jinkiri. Daga mutum ya zo zai musulunta, sai a bashi kalmar shahada. Yasa waɗansu za ka ga su sun ɗauka musuluntarwar wani abu ne wanda yake sai special wani ne zai yi. Mutum ya zo zai musulunta, sai a ce to ka je ka tsaya tukuna, baro ka je ka dawo, sai mu kai ka wajen limamin Alfurqan ya baka kalmar shahada. To ina so a kawo wanda za su musulunta, amma kai kanka ka bashi kalmar shahada idan kafin ka kawo shi rai ya halin sa fa. Ba a jinkiri. Kar a ce muna kashe ma kanmu kasuwar samun ladan musuluntar da mutane. Duk da haka dai a kawo, amma kuma dai wanda zai iya, daga zarar wani ya zo ya ce zai musulunta, kai gaggawa ka bashi kalmar shahada, kakkai jinkiri. Kakkai jinkiri. Wanda kuma yake so ai hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ya so ma dan uwansa abin da yake so, to ya kawo wajen liman, sai ya zama to kan cewa liman ya samu ladan, shi ma ya samu. Na'am, sai su ga kamar musuluncin bai yi ba. Eh, to haka ne. To kuka ka bashi kalmar shahadar, sai ka kawo shi wajen liman, ka ce ka zo a yi maka sunan musulunci. In aka zo wajen liman, sai a ce sai a jaddada masa kalmar, kuma a bashi sunan a lokacin. Na'am. Kuma a cikin wannan hadisin akwai tsayuwa a lokacin huɗuba, da kuma kan cewa ita huɗuba yayin da aka zo aka yi wani zance, aka yanke ta da zance wanda yake zancen ya shafi buƙatar al'umma, wannan baya yanke huɗuba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya saurare shi, sai ya tsaya yayi addu'ar, sannan ya ci gaba da huɗuba. Kuma wato ba huɗuba idan ruwa ya sauko, ba ruwan saukar ruwa baya yanke huɗuba, sai dai ana jin tsoron mutanen waje wato za su jike, tunda shi liman yana cikin masallaci da mamu, bai san wanda na waje abin da suke ciki ba. Saboda haka yayin da in ruwa ya sauko yana jin tsoron mutanen waje za su jike, babu laifi ya yanke huɗubar a yi sallah domin na waje kar su jike. Kuma a cikin wannan akwai mutum ya tsaya akan al'amari da ya shafi al'umma baki ɗaya, mutum ɗaya, mutum ɗaya, ba sai an yi shawara ba, ba sai ka jira an yi shawara ba, ko kuma ba irin al'adarmu ba, wallahi kamata yayi ai kaza, kamata yayi a rinka roƙon ruwa, kamata yayi a gaya ma limamai su rinka sallar, su rinka roƙon ruwa, mu aikin mu kenan, kamata yayi ai kaza, amma ba za mu yi ba. Amma haga wannan kawai sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, mana addu'a, roƙa mana Allah. To wanda ya nuna damuwarsa da al'amarin jama'a, mutum ɗaya zai iya ɗaukan wannan, kaga in yayi ya ɗauke mu kowa da kowa. Amma kada mu al'adar mu muna tsaye sai dai muna jiran mu ga wani yayi, mu ba za mu yi ba. Gashi ko Allah yana yaban masu gaba gaba wajen yin ayyukan alheri. Walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustakhirin. Mun san masu gaba gaba, masu ci gaba, masu gabata su yi abu, ko mun san masu nokewa, masu yi da baya da baya, wanda za su yi ai kamata yi ai kaza, su sun iya faɗa amma ba su iya aiki ba. To sannan a cikin wannan hadisin ya nuna cewa za a iya cewa me yasa ga manyan sahabbai sun san halin da ake ciki, su ba su yi magana ba, sai wannan mutumin da ya shigo. A wata riwayar ma an ce a Arabi ne, wato ba ƙauye ne, ɗan bararo shine ya zo ya wannan. To wannan saboda su abin da yake hana su su yi magana ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ladabi. Shi yasa Anas yake cewa sun kasance ba sa yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, dan haka sukan ji daɗi wani wato ba ƙauye ya zo mai hankali ya yi tambayoyi waɗanda kowa da kowa zai samu fa'ida, sai su ƙara samun ilimi. To sannan a cikin wannan hadisin akwai wato neman addu'a daga ahlul khair, daga mutanen kirki, kamar yadda suka ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake ganin mutanen kirki ne a nemi su yi addu'a, kamar jagoro, kamar malamai da salihan bayi da waɗanda yake wato ake ganin halin ake kyautata musu zato, wanda suke raunana. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai tafi yaƙi sai ya gabatar da talakawa da raunana su yi addu'a, ya ce Allah yana saukar da nasara ne da arziki saboda wato raunananku da kuma fuƙara'u ɗinku, saboda addu'arsu da ikhlasinsu, saboda su sun fi kusa da ikhlasi, sun fi kusan ikhlasi saboda suna cikin tsanani. Dan haka in suka ce Allah ka yaye, su sun san abin da suke nufi, sun san suna cikin tsananin da suke cewa Allah ka yaye din da gaske suke. To shi kuma Allah zuciya yake duba.
To shi yasa to wanda ake masa kyakkyawan zaton haka sai a nemi shi ya addu'a. Sannan da duk wanda ake ƙaunar cewa za a samu ijaba, za a samu kabuli da ijaba. Sannan yana daga cikin ladabin addu'a wato bayyana halin da ake ciki kafin neman, domin a samu wato taushin zuciya da karayar zuciya wadda za ta sanya gaskiyar fuskantar Allah, wanda ake sanya a samu ƙauna, a samu wanda yake sanya a samu ƙaunar ijaba. Wato yayin da ka faɗi halin da kake ciki, kamar wannan ɗin, in qata'ati subul wa halakatil mawashi, halakatil amwal, dukiya sun halaka, hanyoyin tafiya sun yanke. To irin faɗan wannan halin shine zaka gama wani lokaci zaka ji limamai yayin da suke addu'a akan azzalumai, Allah sun yi zalunci, Allah sun yi barna a bayan ƙasa, Allah sun kashe rayuka, sun zubar da jini na haramu, Allah kai musu kaza. To irin wannan ka faɗi irin halin da ake ciki, domin wannan halin zai sa zuciyarka ta karye kan cewa haƙiƙa muna neman ɗauki na Allah. To wannan shine zai sa a yi ƙaunar ijaba. Shine aka samu a cikin yadda shi wannan balarabe ya zo ya yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a gyara masa ba, ba a ci gyaransa ba, ba a ce a'a kar ka kai kukan kar ka kai ƙara Allah mana, ai Allah ne ya kawo wannan hali, ya za ka rinka faɗa? A'a, ka faɗa tunda ai kai kukan halin kake zuwa ga Allah, ba kai kukan Allah kake zuwa ga halittarsa ba. To sannan kuma a cikin wannan hadisin akwai maimaita addu'a sau uku da ya ce Allahumma sqina, Allahumma sqina, Allahumma sqina. Haka yayi addu'ar sallallahu alaihi wasallam, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu. Haka yayi wannan addu'a. To sannan a cikin wannan hadisin akwai nuna cewar a shigar da addu'ar roƙon ruwa a cikin huɗubar juma'a da kuma yin addu'ar akan mimbari. Kuma ana yin addu'ar istisqa'i babu juya mimbari, babu juya mayafi, babu fuskantar alƙibla. Kaga duk ba a yi ba, bai juya mayafi ba, bai fuskanci alƙibla ba, wanda ya nuna cewa juya mayafi da fuskantar alƙibla lokacin addu'ar roƙon ruwa ana yi ne idan an fita sallar roƙon ruwa. Amma idan akan mimbari za a yi lokacin sallah ba sai an yi kowanne ba. Sai dai kuma sunna ne a ɗaga hannu kamar yadda aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ɗaga hannunsa. Shi yasa Anas yake inkari wato ga limami, ga yayi inkari ga Marwan yayin da ya ɗaga hannunsa yake addu'a akan mimbari ranar Juma'a, ya masa inkari. Abu Sa'id ya masa inkari, kuma Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ɗaga hannunsa wajen addu'a sai dai idan zai yi istisqa'i, yana nufin idan yana kan mimbari wajen addu'a. To idan ya zo roƙon ruwa sai ya ɗaga hannunsa, ya ɗaga hannunsa sama sosai. Sannan a cikin wannan hadisin akwai mu'jiza daga cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen amsawar addu'arsa sallallahu alaihi wasallam nan take bayan yayi addu'ar ko kuma tare da addu'ar, domin yana karewa sai kawai ruwa ya sauko. Haka zalika da ya addu'ar Allah ya ɗauke ruwan, yana karewa sai Allah ya kawar da wato giragizan, ruwan ya tsaya. Kuma a cikin wannan hadisin akwai ladabi a cikin addu'a, akwai ladabi, an koya mana yin ladabi. Yayin yanda mai ladabin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi addu'a kan Allah ka tsayar da wannan ruwa ba ga baki ɗaya, saboda akwai yiwuwar kan cewa har yanzu akwai buƙatar wannan ruwan ya ci gaba da kwarara. Sai ya sanya, sai ya mayar da addu'ar ta koma ruwan ya sauka inda babu cutuwa a gare, ba za a samu cuta ba kuma za a samu amfanin. Shine idan ruwan ya je ya kwarara akan jigawa, akan duwatsu, akan bishiyoyi, akan makwararar magudanar ruwa, to a nan wajen za a amfana da shi, ba za a cutu ba. Amma in yayi ta kwarara a cikin gari, to wannan zai iya zamantowa ya kai zuwa ga cutuwa, a gini ya rushe, dabbobi wato su halaka, abinci ma ya salwanta. Sannan ana istinbadi daga wannan cewa wanda Allah ya masa ni'ima to bai dace wato ya ƙi wannan ni'ima ba saboda wani abu wanda zai bujuro. Allah ya maka ni'ima, sai ya zamanto cewa wani abu ya zo maka kamar wannan, ai Allah ya yi ni'imar ruwa, sai ya zamanto ruwan kuma ya sa ka cikin takura. To ka lura fa kan cewa wannan ni'ima ce.
Bai kamata ka ƙi wannan ni'imar ba, sai dai ka nemi Allah ya yaye cutuwar da kake yi a ciki, amma ba ka ce Allah ya yanke wannan ni'imar ba. To wannan yana daga cikin istinbadi muhimmi. Sai dai mutum ya roƙi Allah wannan abin da ya zo ya zamanto shi ne abin ƙi, shi Allah ya kawar da shi, amma ni'imar kar ta tafi, ta zamanto tana nan. Kuma wannan ya nuna kan cewa yin addu'a da abin da yake ba zai baya ko wato bai zamanto akasin wato yin addu'a da ta zamanto bata kore tawakkali ba, wato babu laifi a cikinta. Wato mutum yin addu'a da a ɗauke cuta, wannan baya nufin cewa mutum ba shi da tawakkali. A'a, yana daga cikin tawakkali shi kansa addu'a. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya addu'a kan Allah ya ɗauke, wato Allah ya saukar da ruwa yayin da ake cikin cutuwa. To ba za ka ce a'a ana cikin fari, a'a kar ku yi addu'a, ku dogara ga Allah kawai, Allah zai kawo, ba sai ka yi addu'a ba. Tawakkali shine ka fawwala al'amarin ka zuwa ga Allah. A'a, wannan ba shine ba, ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To sannan a cikin wannan hadisin akwai halaccin mai huɗu ba ya murmushi akan mimbari saboda wato mamaki da irin halin mutane, domin yayin da ya zo a wata riwayar da ya zo ya ce dukiya ta halaka, ka roƙa ma Allah, ka roƙi Allah wato ya tsayar da ruwan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya ce ɗan adam kenan ba a iya masa. To babu laifi kai haka, babu laifi liman yana cikin huɗu ba ya yi murmushi. Kuma a cikin hadisin akwai halaccin ɗaukaka murya a cikin masallaci saboda buƙata wadda take hukunta haka, wadda buƙata wadda take hukunta haka, ana cikin masallaci mutum ya ɗaukaka muryarsa, kamar yadda shi wannan ya zo ya tsaya daga nesa ya ɗaukaka muryarsa ya ce halakatul amwal, ya zuwa ga ƙarshensa. Kuma a cikin wannan hadisin akwai yin rantsuwa don ƙarfafa magana, shine magana asa Anas da ya ce wala wallahi laysa fi sama'i mithlu sahaba. Kuma an wannan hadisin asali ne na kan cewa ya halatta a yi roƙon ruwa ba tare da yin sallah ba keɓantacciya, da kuma kan cewar ba dole ne sai an yi sallah a lokacin roƙon ruwa ba. Wannan shine hujjar Imam Abu Hanifa. Kun san shi Imam Abu Hanifa ya ce ba a yi ma sallar roƙon, ba a yi ma roƙon ruwa wata sallah ta musamman, kawai addu'a ake yi. An ga an bi, kuma wannan hadisi akwai dalili a cikinsa akan wato wadatuwa da addu'ar liman shi shi kadai, da addu'ar liman shi shi kadai, kamar yadda waɗansu malamai suka ce, amma wannan ba hujja ba ne a wannan hadisin, domin a riwayar Yahya bin Sa'id, wa rafa'a an-nasu aydiyahum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yad'un, mutane su ma sai suka daga hannunsu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna addu'a, suna cewa amin, ko amin ma suka ce shikenan, zai zamanto an haɗu wajen yin addu'a. Sannan Imam al-Bukhari ya kafa hujja da wannan hadisin akan cewar a ɗaga hannu a cikin dukkan addu'a, ba kawai sai ta roƙon ruwa ba. Shi ya kafa hujja da wannan hadisin, duk da yake hadisin Anas ya nuna cewa wannan in aka, domin a haɗa shi da hadisin Abu Sa'id da ya yi inkarin ɗaga hannu akan mimbari, akan cewa wannan akan mimbari ba a ɗaga hannu wajen addu'a sai wajen addu'ar istisqa. Shi yasa Anas, hadisin Anas da ya ce kana la yarfa'u yadayhi illa fil istisqa, shi ma zai zo insha Allah a cikin wannan littafin ba da dadewa ba. Kuma a cikin wannan hadisi akwai wato halaccin ayi addu'a kan wato Allah ya kawo yayewar gari, tunda an yi kwana 7 ba a ga rana ba, a kawo addu'a Allah ya kawo wato yayewar sama, yayewar yanayi don rana ta fito. Wato mu da yake kullum mun saba ganin rana, ba ma sanin ni'imar wato ganin rana sai ka je ƙasar da ba a ganin rana. Ƙasar da ba a ganin rana, aka je ƙasar da ba a ganin rana, ran da duk aka ce rana ta fito sai murna, sai farin ciki. Kuma me murna tasu da farin ciki? Su tsara mana.
Sai ga kuma sun yi tsirara sun fito, sai ɗan ƙananan kamfai, wai an samu rana. Abinda za a in an gani kuma a yi godiyar Allah, amma lokacin su kuma suke ma Allah fito na fito, wal iyadu billah. To kun ga wannan hadisi, kun ga irin istinbadi da al-Imam Hafiz Ibn Hajar yayi, to ya fitar da su da yawa, shi yasa nabi su ɗaya bayan ɗaya a maimakon mu ci gaba da, amma saboda hadisin zai ta maimaita shi, shi yasa. Amma wannan dukkan abubuwan da ke ciki na fawaid ɗinsa a nan ya kawo su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfane mu da abin da muka karanta, ya sanya shi ya zamanto hujja a gare mu, kada ya zamanto hujja a kanmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Amin.